فاز فوزا عظيما. Amma ba'at, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don karanta mai albarka insha Allah na Alkhilaf bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna min, wallafawan fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah muna 6 ko ga watan Rabi'u Thani, hijira shekara ta 1447. Muna masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karantawa daidai da fassarawa daidai da kuma aikata daidai. Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwar mu akan imani. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa na Alhayyu Alqayyum ya yi rahama da gafara da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljanna gobe kiyama. A yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na nawa? Darasi na 7. Gabanin nan muna jajanta wa 'yan uwa da a kwanakin satinan da ya gabata aka samu kashe-kashe a jiha ta Zamfara da sauran wurare. Waɗanda suka rasu Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu. Waɗanda suke raye Allah ya ci gaba da kare mu da kare su baki ɗaya. Waɗanda suke tada ƙayar baya ɗin nan, imma ta ɓangaren terrorism ko banditry ko kidnapping, muna roƙon Allah ta'ala idan akwai rabautuwa gare su Allah ya shirye su. Idan babu shirya gare su muna roƙon Allah ya sa dukkan fitina da bala'i idan suka ɗebo ta ƙare a kansu, ya kara sauran bayinsa da ke neman zaman lafiya. Waɗanda alhakin abun ke hannunsu, jami'o'in tsaro, kuma wajibi ne a tuna girman mas'uliya, a ji tsoron Allah, a ƙara ƙaimi wajen ganin an kawo ƙarshen waɗannan fitintinu ɗin. Al'amari ne mai matuƙar muhimmanci. Ita addu'a ba ita kaɗai ake yi ba, kuma dole sai da human effort. To wajibi ne ana addu'a, waɗanda alhaki ke hannunsu kuma a ƙara ƙoƙari a kai wajen ganin an kawo ƙarshen wannan abu. Muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshensa a cikin aminci, ya kuma zaunar da mu lafiya. Jarrabawa da ake ciki na talauci da yunwa, muna roƙon Allah ta'ala ya buɗa wa kowa daga cikin falalarsa. Allah ta'ala ya fitar da mu a cikin wannan jarrabawa ɗin. Allah ta'ala shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Za mu tashi yau a darasi na 7 ko? Gabanin fara karatu, kaman sati 5 da ya gabata, sorry, kwana 5 da ya gabata, ya wajen 5 days, kamar ran Talata, mun yi rashi na ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na musulunci a ƙasa a duniya, Fadilatu Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi Alu Sheikh. Shine wanda ke da matsayi na Almuftil Am. In an ce Almufti Am, shine mai fatawa na gaba ɗaya, kamar a ce mai fatawar Saudi Arabia ko mai fatawa na duniya gaba ɗaya. Kuma shine chairman, president general na Majalisu Kibaril Ulama, wato ulama, senior ulama council. Shine wanda yake shugabantan wurin gabaki ɗaya, wato manya-manyan malaman duniya shine a matsayin shugabansu gaba ɗaya. Wanda an haife shi tun yana yaro ƙarami ya rasa mahaifinsa, da makanta ya tashi tun yana ƙarami, amma haka ya haddace Ƙur'ani kuma ya karatu na addini. Ya daɗe yana matakin limamin Arafa da ake yi, kusan shekara 37 a jere yana limancin Arafa ranar 9 ga Zulhijja, tun ma bai zama muftil am ɗin ba gaba ɗaya. Har 'yan shekaru kaɗan jinya ta tsananta, Allah bai ba shi ikon ci gaba da yin wannan limanci ɗin ba. Mutum ne da Allah masa baiwa da yawa, iya daga cikin zuriyar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, Allah ya masa rahama. Mafiya yawa an kaji an ce Alu Sheikh, zuriyarsa ake ishara gare su, su ake kira da Alu Sheikh, wato kaman iyalan Sheikh. Wannan lakabi ne da ke komawa zuwa gare su. Sheikh bin Baz rahimahullah yana cikin su.
Amma shi ba a ce masa Alu Sheikh lokacin da yake Muftil Am, saboda shi alakarsa da shi ta ɓangaren uwa ne ba ta ɓangaren uba ba. So ana gaya waɗanda suke da alaƙa ne ta ɓangaren uba, tunda a nan aka fi gado. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa can yafi nan gare shi, ayyukansa na ƙware Allah ya karɓa, wurare da ya kuskure kuma Allah ta'ala ya yafe masa. Dukkan wani wanda aka yi wa rasuwa ko wasu malamai a cikin gida ko a ko'ina a duniya masu karantar da addini na gaskiya, muna roƙon Allah ta'ala ya rahama gare su, ya gafarta musu, ya kuma jikansu gaba ɗaya. Za mu tashi a darasi na bakwai ko daidai kan ina? Za mu tashi a shafi na 12 a irin bugu na farko da aka raba. A dalili na uku, wato dalili na uku da ke kawo saɓani ko ƙara wa juna ilimi tsakanin malamai. Dalili na uku, malam ya kira a cikin littafin Alkhilaf bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna min, wato saɓani ko ƙara wa juna ilimi tsakanin manya-manyan malamai, sabubban da ke kawo shi da kuma matakin da ya dace mu masu sauraro ko almajirai mu ɗauka. A wannan littafi a darasi na shida da na biyar mun yi magana akan sabubba na farko da na biyu, cewa malam ya ce akwai dalilai guda bakwai da ke sa fatawar malamai, manya-manyan malamai, su riƙa sabawa da juna ko suna ƙara wa juna ilimi, inda wannan zai ce halal ne, wannan ya ce haram ne, ko wannan ya ce a yi kaza, wannan ya ce a yi kaza. Sai ce akwai manyan dalilai guda bakwai na shari'a, amma bai kawo dalilai na son rai ba, wanda yanzu akwai su suna nan da yawan gaske, dalilai na son rai wanda suke kawo saɓani da bai da amfani. Guda biyu da muka karanta, na farko ya ce shine a samu dalilin da aka kafa hujja da shi, wani malami daga cikin malaman bai san wannan dalilin ba. Maybe akwai hadisi ingantacce bai san shi ba, maybe akwai tafsirin aya da fiyayyen halitta tsira da abinci tabbata a gare shi, wannan bawan Allah daga cikin malamai bai sani ba. Kaga wanda bai sani ba idan ya yi fatawa akan matsala bai zama ɗaya da wanda ya san nassin. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu shine a samu ya san dalilin amma a wurinsa bai amince da ingancin dalilin ba. Shine yana iya ga in hadisi ne, hadisin mai iya yiwa bai inganta ba. In magana ce ta sahabi, ko a ce Ibn Mas'ud ya faɗa ko Usman bin Affan radiyallahu anhum, yana da fahimtar cewa wannan magana ba ta tabbata sun faɗa ba. Saboda me? Saboda sai an duba ingancin isnadi ake kafa hujja. Al-isnad min ad-din, laula al-isnad laqala man qala, laqala man sha'a ma sha'a. Cewa shi isnadi iya daga cikin addini, ba don ana duba isnadi ba da kowa faɗa abin da ransa yake so. Yau daga mutum ya ce fiyen halarci sai ce ina isnadin yake, ya inganta ko bai inganta ba. Ba a kafa hujja sai da abin da ya inganta daga bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine dalili na biyu, ya san nassi din amma bai da amincin ya inganta. Wannan akwai misalai da dama wanda a karatun da ya gabata mun ba da kamar misalai manya-manya guda biyu. Daga ciki akwai inda Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu shi da kansa ya ɗauka nassi bai inganta ba, har ya kora hukunci. As-sababu thalith, dalili na uku. قال فضيلة الشيخ محمد بن صالح العثيمين الوهيبي التميمي رحمة الله عليه: أن يكون الحديث قد بلغه ولكنه نسيه، وجل من لا ينسى، كم من إنسان ينسى حديثا بل قد ينسى آية. رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى ذات يوم في أصحابه فأسقط آية نسيانا، وكان معه أبي بن كعب رضي الله عنه، فلما انصرف من صلاته قال: هلا كنت ذكرتنيها، وهو الذي ينزل عليه الوحي، وقد قال له ربه: سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر Wa ma yakhfa. Ibn Uthaymin rahimahullah ya ce ay yakuna alhadith qad balaghahu, yana iya yiwa hadisi din ya iso wajensa, walakin nahu, sai dai shi babban malamin, nasiyahu, ya manta shi. Abinda wannan ke bayyana mana shine ana iya manta nassi. Ana iya me? Ana iya manta nassi. Shine ka haddace sai ka manta shi. Duk wanda yake yin fatawa ya san haka na iya faruwa, ko ya manta wata ayar da ya dace ya kafa hujja da ita a wani wuri. Ba wai ya manta tilawan ma ayar kadai ba, a'a, ya manta ya kafa hujja da ita a lokacin da yake kafa hujja, ko ya manta hadisi da ya dace ya kafa hujja da shi a wurin da yake kafa hujja, ko kuma ya manta wani magana daga cikin maganganun magabata wanda sun kai a kafa hujja da su, Allah ya musu rahama. To irin wannan yana iya faruwa a manta. Shi yasa mai sauƙi ne kaga wani lokaci malami sai ya yi bayani ko ya amsa tambaya, sai an shiga ta gaba sai ya ce afuwan, mu koma ta baya, sai ya ƙara bayani. Ko ma an kashe microphone ce ban microphone nan zan ƙara bayani. Wannan me ke bayyana cewa shi ɗan adam ne. Mafhum? Tayyib. Don haka yake cewa walakin nahu nasiya, sai dai ya manta wannan nassi din. Wa jalla man la yansa, in ba Allah ba wane ne baya mantuwa? Bi ma'ana in banda Allah babu wanda bai mantuwa. Hatta annabawa alaihimus salatu wassalam, duk da darajarsu da matsayinsu na 'yan aljanna, Allah yakan iya jarraba su da mantuwa a inda ya ga dama ya jarraba su. Wa kan min insanin yansa hadithan, sau da dama akan samu mutum hadithi masu ya manta da shi, sai daga baya an karanta sai ya ce af, ai na san hadisin nan. Karanta wanda aka yake tuna cewa ya san shi, amma bai kafa hujja da shi a lokacin da ya dace ya kafa hujja da shi ba. Shi yasa ba karamar ni'ima ba ce ta Allah idan ya baka karatu kuma ya maka baiwa da iya bijiro abin da kake bukatan bijirowa a lokacin da kake bukatan bijiro da shi. Ni'ima ce mai girma. Allah ya taimake ka, ba wai ka karanta ba, ka iya tuno dalilin a lokacin da kake son kafa hujja da dalilin. Ni'ima ce mai girma. In kwa ba haka ba, sai Allah ya jarrabe ka, sai ka gama bayanin ka koma gida sai ka tuno dalilan, amma in an yi tambayan ba za ka iya yi ba. Ka karanta abu ka tuno shi a lokacin da kake buƙata, ni'ima ce mai girma. Mafhum? Tayyib. Bal qad yansa ayatan. Malam rahimahullah ya ce mutum yana iya manta aya ma ta Qur'ani. Ya karanta ya haddace Qur'ani, amma a wani lokaci sai ya manta ko tilawar ko ya manta kafa hujja da wannan ayar a inda ya dace ya kafa hujja da ita. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salla zata yaumin fi ashabi. Manzon Allah tsira da abinci su tabbata a gare shi, shi da kansa da Allah ta'ala yake yi masa wahayi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi a mujalladi na 3 namba na 407, cewa wata ran fiyayyen halitta ya yi limanci wa sahabbansa, tunda shi ne limaminsu. Fa asqata ayatan nisyanan, yana karanta Qur'ani a sallah sai ya ƙetare wata aya, wato ya ƙetare ta, ya karanta aya misali ta 15 sai kuma ta 17 misali, bai kira ta 16 ba, min babil misal, sai ya tsallake aya ɗaya a jerin gwanan tilawan Qur'ani. Wa kana ma'ahu Ubay ibn Ka'ab, tare da shi akwai sahabi Ubay ibn Ka'ab radiyallahu an. Su Ubay ibn Ka'ab suna wurin manya-manya, su ne asalin gangaren na Qur'ani a zamanin sahabbai, irin Ubay ibn Ka'ab, irin Mu'az ibn Jabal, irin Salim Maula Abi Hudhaifa, irin Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhum, su Hudhaifa ibn al-Yaman. Waɗannan duka asali su ne asalin gwanayen Ƙur'ani na farko. Duk wani gwani yanzu ko gangaren ko aramma da su yake koyi. Su ne waɗanda in ka gansu zai kaman Ƙur'ani ne da kansa yake tafiya, aka sa masa ƙafa. E to fiyayyen halitta iya tare da Ubay ibn Ka'ab radiyallahu an. Falamman sarafa min salatihi, lokacin da ya idar da sallah, qala, sai ce halla kunta zakartaniha, ya dace zama akwai ayat tambaya a wurin nan.
Ya ce, me yasa baka tunatar da ni ba a lokacin da aka samu jarrabawan tilawa? Wa huwa alladhi yanzilu alaihi alwahyi. Manzon Allah fa shine wanda Allah yake saukar masa da wahayi. Wahayin duka nasa ne. Duk wata aya da aka fara jinta a Qur'ani a duniya daga bakinsa ne. Don shine mala'ika Jibril ke tasowa takanas ta sama ta bakwai ya kawo masa ita. Don haka a bakinsa aka fara ji. Wanda yake bayyana mana insaniya ta halitta, kamar yadda yake cikin ayar ƙarshe a cikin Suratul Kahfi cewa me? Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Aya ta 110 kenan. Wanda yake bayyana iya akwai halitta na dan adam tare da shi, amma shi ba dan adam ne gama gari irinka ko irina ko irinsu ba. Shi ko a cikin sahabban shi shine shugaba, shine shugaban mutanen duniya, shine cikamakin annabawa ga baki ɗaya. Dukkan annabawa babu wanda ya kai shi daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu kuma gare mu shine in ka bi shi ka shirya, in ka juya masa baya ka shiga uku. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mafhum? Tayyib. Wa qad qala lahu rabbuhu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa, sanuqri'uka fala tansa, za mu sa ka karanta kuma ba za ka manta ba, illa ma sha Allah, sai dai istithna'i, sai iya abin da Allah ya sa ka manta daga lokaci zuwa lokaci. Shi yasa za ka ga mantuwansa na da matuƙar karanci, yana da matuƙar karanci. Bai yi rubutu da karatu ba, amma duk abin da aka karanta masa a kirjinsa ya haddace. Take daga an karanta ya haddace. Gashi da mu'ujizozi birjik bila adadin, mu'ujiza ɗaya bayan ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Kuma gashi da bai karatun ba, amma tilawarsa ta Ƙur'ani Allah ya masa baiwa da daɗin sauti, wanda jin karatunsa kaɗai na Ƙur'ani yakan sa mutane suna wucewa a masallaci su shigo su karɓi musulunci, kamar yadda ya faru da Jubairu ibn Mut'im alaihi rahmatullah da sahabbai da dama. Ya ce na wuce gefen masallacinsa yana karanta ayoyin Ƙur'ani, yana karatu, yana karanta am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinun am indahum khaza'inu rabbika am humul musaitir. Iya ta tilawa, yace kada qalbi ay yatir, sai na ji zuciyata za ta zama kamar tsuntsu ta tashi sama. Ya ce abin da ya shiga zuciyata na imani kenan, kawai jin yaya karanta Ƙur'ani kawai sai na ji imani ya shige ni. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba a taɓa yin ɗan adam irinsa ba, mai daraja irinsa ba, sallallahu alaihi wa sallam. Sonsa ibada ne, biyayya gare shi wajibi ne, koyi da shi tilas ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Innahu ya'lamul jahara wa ma yakhfa. Allah shine wanda ya san abin da yake a bayyane da abin da ya buya. Wannan cikin Suratu Sabbi ko Suratu La'ala daga aya ta 6 zuwa ta 7. Mafhum? Tayyib. Wa min hadha, iya daga cikin wannan misali shine ya zama malami ya san dalilin amma ya manta. Mimma yakunu alhadithu qad balagha al-insan lakinnahu nasiya, wanda zai zama hadisi ya isa wajen mutum amma ya manta shi, shine qissatu Umar bin al-Khattab ma Ammar bin Yasir radiyallahu anhum. Shine kissar sahabi Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, da kuma Ammar bin Yasir, da kuma sahabi Ammar bin Yasir. Waɗannan guda biyu akwai kissarsu. Hinama arsalahuma Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi hajatin, lokacin da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya tura su zuwa ga wata buƙata tasa, a cikin wata buƙata, fa ajnaba, sai suka samu janaba su biyu. Shine an kwanta kuma sai aka yi mafarki, Haruwan halitta ya fita a jiki. Da haka fa'ajina ba din yana komawa kan arsala Ammar wa Umar wa Ammar ne. Shine fa'ajinaba, saboda ba iya komawa kan na bayan ba ne, kan wanda ya gabata ne. In ba haka ba sai ɗauki fa'ajinaba Ammar wa Umar. Amma tun da ya ce fa'ajinaba, to ya zo da tasniya, ishara gare shi ne jami'an, dukkaninsu su biyu, Ammar da Umar din. Idan ka ce misali a Larabci, in ka kira ka ce ja'a Umar wa Ammar, ya yi ko bai ba? Ja'a Umar wa Ammar ya yi. Amma in ka ce Umar wa Ammar ja'a, ya yi? Sai zama me? Ja'a. Jazakallahu khairan. Sai ɗauki tafniya, saboda idan kai takadimin fa'ilai akan ismi to zai ɗauki tafniya. Amma in ka kira fi'ilin gabanin fa'il ɗin, ko da jami'a ya ɗaukan mufradi, ja'a rajulun, ja'a rajulan, ja'a rijalun, kaga duka zai ɗauka. Mafhum? Tayyib, na'am. Wa amma Ammar, lokacin da janaba ta kama Umar da Ammar radiyallahu anhuma, wa amma Ammar, shi Ammar bin Yasir radiyallahu an, fajtahad, sai yayi ijtihadi. Ijtihadin da yayi, saboda mai dalili? Ya kai matakin mujtahidi. Mu kiyaye, ya kai matakin mujtahidi. Duk wanda ya zama babban malami a ɓangaren ilimi mai yawa da kuma kwatanta tsoron Allah da kwatanta bin dokokin Allah da kuma iya cire hukunce-hukunce a cikin nassosi, kamar yadda muka yi bayani a baya, yana iya zama mujtahidi. Amma babban malami fa bi ma'anar kalima. In ku ya kai mujtahidi, a duk inda ya fatawa ya dace, ladansa biyu. In ya kuskure, ladansa ɗaya. Har kuskurensa a wurin Allah lada ne, don ya kai matakin mujtahidi. Wannan magana ba da kaina ba ne, mutuna hadisi na Aljami a Sahih na Imamul Bukhari rahimahullah da ya ce idza jitahada al-hakim fa asaba falahu ajran, fa in akhta'a falahu ajr. Hadisin iya Bukhari, hadisi na 7352. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce idan mai ijtihadi yayi ijtihadi sai ya dace a ijtihadin, ladansa biyu, lada ɗaya na ijtihadi, na biyu kuma na dace wanda yayi. Idan yayi ijtihadi ya kuskure, to ladansa ɗaya, shine ladan ijtihadin, bai da ladan dacewa tunda ya kuskure. Amma duba gara basa ta addini, har inda ya kuskure akwai lada. To wannan aka ce wanda ya kai matakin mujtahidi. Amma fa ta'addanci ne da taron aradu da ka malamin da bai kai ijtihadi bai mai da kansa matakin mujtahidi. Iya cikin mafi girman daraja, girman taimako da Allah zai wa ɗalibai, ɗalibi ko malami mafi girma a duniya shine mutum ya san matakinsa a ilimi. Ay ya arifa qadra nafsihi, shine mutum ya san ina yake, kar ya wuce gona da iri. Mafi fitina a rayuwa shine mutum ya kai kansa matakin ilimin da bai kai ba, ya mai da kansa authority akan matsalar ilimi. Duk duniya zai iya wa kowa na ya zagi kowa, aibata kowa, kuma shi iliminsa bai wuce cikin cokali ba. In za ka aje shi gaban manyan malamai, karatu ba wasali ma wa in wa in zai riƙa yi, karantawa ba zai iya zuwa ba. Amma in ya tara ƙananan mutane a wani lungu a anguwarsu, ya tara su a ɗan ƙaramin masallaci, ya yi ta ɗura musu, ya yi ta yin taron aradu da ka, su kuma sun ɗauka karatu ne, har ma a yi takabbara. Amma asali taron aradu da ka yake yi, ba wai addini ba ne. So shi yasa in kana karantar da addini, Allah ya sa ka gane matakinka na ilimi ina kake, kuma ka haƙurtar da kanka iya inda iliminka ya tseke, to wallahi Allah ya maka gata. Don ƙaramin sani kukumi ne.
Imamu Shafi'i rahimahullah ke cewa ban taɓa ƙara ilimi ba sai ilimin ya ƙara fahimtar da ni da jahilci na. Shi yasa duk inda kaga ana karatu babu tawali'u, wallahi karatun bai samu ba. Shi asalin ilimi idan yana karuwa yana karantar da kai humility, kana ƙara rena kanka a matsalar ta ilimi, kana ƙara kaffa kaffa. Amma wanda bai karatun bai ishe shi ba, ji yake duk duniya ma ba wanda ya kai shi. Ita matsalar ilimi ba a yin ta da girman kai ko da isa, tawali'u take so. Yau amma duk wanda ya san matsala ilmiya, wallahi ba a yi wa addini garaji, wallahi sai da kaskantar da kai, kaskantar da kai iyaka, ka nuna kai ba kowa ba ne. Ka karanta tarihin magabata irin su Imamul Bukhari, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Muslim rahimahullah, irin su Imamu Malik, Shafi, Imamu Ahmad da makamantansu, kaga irin yadda suke da tawali'u na ilimi. Mutane su haddace hadisi 200,000, 300,000, 400,000 da isnadi da matani, amma ba sa itirafin su malamai ne. Kuma mutum ya tashi matsala ta ilimin aka masa tambaya, wani sai ya tashi a dare ya yi ƙiyamun laili, ya yi ta kuka, yana kaskantar da kai don Allah ya gaidin ɗinsa zuwa ga hanya da cikin fatawar tasa. Ya zauna ya yi kuka, ya yi ibada, kada ya kuskure a cikin abin da zai Allah nuna mun menene mafita akan wannan matsala din. But a yanzu mutum ya ce ma wallahu alam ba zai iya yi ban an ce tambaya sai ya ce matsalar akwai kaulani, sai ya gaya maka ɗaya. In ka ce an ce ka ce dama na ce kaulani ne. Babu tawali'u na ilimi. Matsala ilmiya ba a mata haka. In ka zauna gaban manya-manyan malamai za ka ga cewa ita ba su da wannan. Sheikh Abdul Muhsin bin Abbad shine muhaddithul Madina. Ka je masallacin manzon sa ka gana karantar da Sahih Muslim, ka ga yadda yake yi, shine muhaddithul Madina. Amma idan aka yi tambaya sai ce wallahi ana la adri, wallahi ana la adri, هذا السؤال يقول كذا, لا أنا لا أدري، أنا لا أدري. Shikenan ya wuce, bai dame shi ba. Amma a wurin in zaka tara ɗalibai irin yan shu'uba, yan sanar ula au sanar thaniya, daga kai tambayan wani da baka amsa cewa haramun ne wannan ko zai ce yayi ya gama. Shi yasa shi ƙaramin ili sani a ilimi jarrabawa ce, jarrabawa ce. Kuma duk wanda ya fara karatu zai fara jin yayi karatu. Idan karatun ya fara samuwa sai ya gane ashe yaudaran kansa yake yi, sai ya gane yaudaran kai ne. To shi yasa ka san kanka ni'ima ce, kuma ka tsaya inda ilimin ka ya tsaya Allah ya tsaye da kai ni'ima ce mai girma. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Na'am. Don haka wa amma Ammar, shi Ammar fajtahada sai ijtihadi, wa ra'a yana ga anna taharatu turab ka taharatil ma, shine cewa tsarkin ƙasa kamar tsarkin ruwa ne. Ga janaba ta kama shi sannan babu ruwa, kawai sai ijtihadi. Fatamarraga fi sa'id, sai koma can jeji ya samu turbayan ƙasa, sai kwaɓe kayansa kamar yadda ake yin wanka, sai ya yi ta burgima a cikin ƙasar kamar yadda dabba ke burgima. Ya tabbatar dukkan fata a jikinsa ƙasa ta taɓa, ko ina da ina ya shashafa ƙasa, kama ta tamarahu dabba, kamar yadda dabba take ta turbaya a ƙasa ta ta juyawa. Li'ajali an yashmala badanahu turab, don ya zama dukkan jikin sannan ƙasar ta shiga. Kama kana yajibu an yashmalahu alma, kamar yadda ya dace ya zama ruwa ya shiga jikinsa. Mun fahimci maganar? Wa ra'a anna taharatu turab ka taharati alma, fatamarraga fi sa'id kama tatamarragu dabba li ajali an yashmala badanahu turab kama yajibu an yashmalahu alma. Yana fatan ya zama duk inda ruwa yake tabawa idan aka yi wankan tsarki, wankan janaba, to haka sanda ya tabbatar ƙasa ta taba wurin. Manyan mutane, Allah ya kara masa yadda. Don haka ya ta burgima, ya yi ta burgima tun daga sama har ƙasa, ko ina sanda turbayar ƙasa ta taba shi. Wa salla, sai ya salla. Wa amma Umar, amma Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu falam yusalli, shi kuma sai ce a'a, ai in janaba ta kama babu ruwa ba za a yi sallah ba. Shi sallar ce gabaki ɗaya ba ya ce ba zai ba, sai ya ki har sai an dawo an samu ruwa inda buƙata aka samu ruwa tukunna ayi wanka ayi sallah. Don haka bai yi sallar ba. Kaga ijtihadi biyu. Ijtihadin Ammar shi tun da daman yana da fahimtar taimama, bai san siffar taimaman ba, Kawai sai ya game jikinsa da ƙasa, ya kwaɓe kayansa, ya yi ta turɓaya a ciki, ya yi ta burgima. Sai na Umar kuma ya ce a'a, ba wani taimama, kawai a bari sai ran da aka samu ruwa. Kowa ijtihadi yayi, amma abin sha'awa baka ji wani ya zagi wani ko ya aibata wani ba, baka ji wani yayi wani tarko yana dawowa ya kafa majalisi a kansa ya ci mutuncinsa ba. Saboda duk wannan ba shine daidai ba. A ka'ida in dan uwanka kaddara ma kuskure ya dace ka dan neme shi ne, ka dan kira shi a waya, fata wannan akwai soya dan gyara. Amma yanzu an mai da karantar da addini a wasu wurare kamar tarko ake, wani yayi tuntube kawai a dirka a kansa. Wani lokacin ma ba kuskuren ba ne, daidai ne abin da ya yi, kawai gilli ne a zuciyar dan uwansa, shi kuma bari ya ga yadda zai ci mutuncinsa. In kure shi kake so kai, ai ba daga nesa za ka yi ban ya faɗa in kure ne, sai ka nemi inda yake ka je ka same shi, sai ka ce na zo mu yi a fili dan a yi rekodin a ji me zan ka faɗa, ni me zan faɗa. Allah shi samu wanye lafiya. Don haka Umar bai yi sallar ba radiyallahu an, saboda ijtihadinsa dole sai an jira an samu ruwa. Thumma ataya ila rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, har sanda suka zo wajen manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, fa arshadahuma ila sawab, sai manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya karantar da su abin da yake daidai akan wannan qadiyya, cewa ba haka ake yi ba, ga abin da yake daidai. Wa qala li Ammar, sai ya ce wa Ammar, innama kai ijtihadin ka na Ammar ya fi kusa da daidai. Na farko ka gane cewa ana taimama in babu ruwa, a nan ka dace. Na biyu, inda ka kuskure siffar taimaman ba daidai ba ne. Sai cewa Ammar, innama kana yakfika an taqula bi yadayka hakaza. Sai ce ya ishe ka an taqula bi ma'ana an taf'ala, amma sai ce ka faɗi haka da hannunka, bi ma'ana an taf'ala bi yadayka, yadda za ka yi da hannunka guda biyu shine wa daraba bi yadihi al-arda marratan wahida, sai da ki ƙasa da hannayensa guda biyu bugu ɗaya. Thumma masaha shimal alal yamin, sai ya shafi hagu da dama, wa zahira kaffaihi, sannan kuma da zahirin fiskarsa, wa wajhahu da kuma wa zahira kaffaihi da bayan hannunsa, wa wajhahu da kuma fiskarsa. A ƙa'ida siffar taimama, Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz rahimahullah a cikin Majmu'ul Fatawa nasa, volume na 10, namba na 189, ya kawo siffar. Na farko, a magana mafi inganci, ba a taimama sai da ƙasa mai tsarki. Ba a ɗaukan ƙasar da ba ta da tsarki a taimama da ita, sai ƙasa mai tsarki. Ƙasar da ka ganta a bushe babu wani najasa a kanta, a ƙa'idar shari'a al'akhadhu bizahir ne, ana ɗaukan ta ƙasa ce mai tsarki, ba sai ka je wani laboratory an auna ba. Kawai ga ƙasa busasshiya, don asalin ƙasa al'asulu asalinta mai tsarki ce. Abinda kawai ke gusar da tsarki shine ka ga najasa a kanta. Matukar babu, to duk inda ka gasa babu najasa sunanta ƙasa mai tsarki. Mafhum? Tayyib. Don haka me ke faruwa? A samu ƙasa mai tsarki. Na biyu, sai a yi bismillahi kamar yadda ake bismillah alwala ana a taimama. Na uku, sai a yi haka da ƙasar a kanta, bugu ɗaya. A magana mafi inganci, hadisin bugu ɗaya fi hadisin bugu biyu inganci, kamar da Sheikh Umar Fullati rahimahullahu ta'ala ya faɗa. Haka za a yi da hannu akan ƙasa, sai a buga haka. Misali, za a ɗan taɓa ƙasar, ko a waje a yi, ko a ɗebi ƙasan a kan tire yayin da ake da nutsuwa a ɗaki, sai a daki ƙasar haka haka. In an ɗaga hannun akwai abin da ya taɓa hannun da za a iya hurewa, ya halatta a hure wani abu ya kama hannun wanda zai iya cutar da fiska. In na kaɗewa ne, ya dace a kaɗe don kada a shafa wa fiska wani abu. Ana iya farawa da shafan fiska, sai a yi haka. Sai kuma a shafi hannu ɗin kamar yadda ya faɗa, masaha shimal alal yamin, sai a ɗora hagu akan dama haka. In an yi haka ya wadata. Kawai wannan an yi shi kenan, an gama taimama. Malamanmu na fikihu, Allah ya gafarta musu, akwai wanda suka yi bayanin sai an shafa, an zo nan an yi kaza.
Allah ya gafarta musu, ya ji kansu, ya kai haske kabarinsu. Allah ya ba su cikakken ladan ijtihadi. Ai kaga ijtihadi suka yi. Ga hadisin Bukhari na 7352, mujtahidai ne. Amma wannan shi ne da fiye halitta ya karantar da taimama, shikenan an gama. Shi yasa addinin nan iya da sauƙi, yana da sauƙi. Kuma shi addini fa duk ya zo ne don ya gyara mana duniyar mu da lahirar mu. Addinu ja'a li sa'adatil bashar wal intifa'i sharri anhu wad darar. Addini ya zo ne don mutane su dace, kuma don ya tunkuɗe musu cutarwa da dukkan wani abu na sharri. Dukkan wani abu mai amfani za ga addini ya wajabta ko ya halattar. Duk abu mai cutarwa addini ya haramtar ko ya karhantar da shi. Inda aka samu daidaituwan amfani da cutarwa 50-50, to a nan wurin a ka'ida barinsa shi ya fi, don toshe kofan barna ya fi muhimmanci akan jawo fa'ida. Dar'ul mafasid muqaddam ala jalbil masalih. Mafhum? Tayyib. Don haka shikenan an yi wannan, an kammala taimama. Kuma hujjar taimama ga aya ta 6 a cikin Suratul Ma'ida. Aya ta 6 ta karantar da mu siffa ta taimama. Don haka Ammar bin Yasir sai ya zama ijtihadin sa ya fi dacewa. Babban sahabi radiyallahu an, Umar dan Khattab dan aljanna, a nan kaga ijtihadin bai dace ba. Duk da haka iya da lada ɗaya, saboda ya kai matakin mujtahidi ne ya ijtihadi. Kaga saukin addini fa kenan. In ka kai matakin ka yi fatawar sai kai ka kuskure, kana da lada ɗaya, in ka dace guda biyu. To wanda aka ba wa lada ɗaya mai kawo zage-zage da maganganu? Kuma a mafiya yawa waɗanda sukan yi irin waɗannan ɗabi'a daga cikin matasanmu masu albarka, Allah ya ƙara musu albarka, su kansu abin da suka yin ba iji takalidanci ne. Idan yau na ɗauki kawai fatawa ta Sheikh Albani, Muhammad Nasiruddin Albani, ko Sheikh bin Baz rahimahullah, ko Ibn Uthaymin rahimahullah, ko Sheikh Saleh Fauzanul Fauzan, ko ma wani daga cikin malamai, sai ya fatawar, sai in ɗauka na riƙe, a ƙa'idarsa ba fatawarka ba ne, tasa ce. To in ka ɗauki ta ɗaya a cikinsu, babu laifi ka yi munazara da ɗan uwanka, kana ga taka tafi daidai. Kai ka ɗauki fatawar Sheikh bin Baz, wani ya ɗauki na Uthaymin rahimahullah misali, babu laifi ku yi munazara don a fahimci wacce ce take kan daidai na hujja. Amma na farko fatawar ba ta ku ba ne, tasu ce. Sannan na biyu, a ƙa'idar ladabi, la yunkirul muqallidu muqallidan. Wannan mu kiyaye. Asali fa shi muqallidi mai takalidanci a ka'ida baya inkari wa ɗan uwansa mai takalidanci, saboda kowa takalidanci yayi. Mafhum? Wannan shine ka'ida. Amma cewa ba a inkari bai kuma hana a duba wace hujja tafi ƙarfin dalili yake da ita. Babu laifin ce maka ni na fi gamsuwa da dalili kaza da malam wane ya ce, ga hujjoji na. Kai ka ce a'a, kana ga kaza ne, ga naka. Wannan bai zama inkari ko tozartawa ba, ya zama menene? Ƙoƙarin duba ƙarfin dalili a ga ko da za mu iya tarayya da kai akan fahimta ɗaya, ko na bar wanda na ɗauka in koma naka, ko ka bar wanda ka ɗauka ka koma nawa. Mafhum? Tayyib. Don haka akwai wani littafi muhimmi, La Inkara fi Masail al-Ijtihad. Littafi ne muhimmi sosai na Sheikh Al-Muqbil. Shine babu inkari a cikin matsalolin ijtihadi. Irin waɗannan masail ijtihadiyya a ka'ida ba a inkari. To kuma mai kai matakin a kafurta juna ko a bid'antar da juna ko a tozarta juna? Babu dalili. Addini iya da sauƙi, yana so mu riƙa mutunta juna, muna kaddara juna. Karantar da addini yana ya dace sa ɗalibai da malamai su riƙa ƙara ƙaunan juna don Allah ne, ba ya zama sanadin gaba da zage-zage da cin mutuncin juna ba. Ba haka addinin yake ba. Ba haka addini yake ba. Mu zauna mu tozarta juna, a tsinewa ne, har a zauna a riƙa hukunci akan zukatan juna. Baka shiga zuciyar mutum baka ce wallahi ba don Allah yake nufi ba, har karantse. Wanda manzon Allah da kansa yake cewa ba umurcin da shiga zuciyar mutum ba, zahiri nake aiki da shi, zuciya Allah ne kadai ya san me ke cikinta. To amma yau sai ka zauna ka yi hukunci akan zuciyar dan uwanka, zuciyar da fiyayyen halitta da kansa ya ce bai san me ke cikinta ba. Kawai ka'ida kai aiki da zahirin mutum, abin da ya ɓoye tsakaninsa da Allahnsa. Da zahiri muke hukunci, amma zuciya ba mu da ilimi akan zuciya. Wallahi ko zuciyar iyalinka baka san me ke ciki ba. Ɗanka da ka haifa baka san me ke ciki ba. Ta za ka yi san zuciyar wani mutum? Ba gari ɗaya kuke ba, ba masallaci ɗaya ba, Komai bai hada ku ba, ma har ka gane aikin nan ba Allah yake nufi ba, ai ka zama wani mala'ika kenan na musamman, mala'ikan ma na musamman daga wurin Allah wanda aka ba shi ikon shiga zuciya. Duka waɗannan al'amura mu riƙa kiyaye su. Addini bai zo ya karantar da mu tsakaninmu a yi ta cin mutuncin juna ana aibata ba, ya zo ne ya ƙara mana 'yan uwantaka da son juna da ƙaunar juna da damuwa da juna. Wannan shine addini. In muka fahimci saɓanin haka, to gaskiya ba mu fahimci addinin ba. Don haka ya zo ya haɗa sahabbai, al'ansar wal muhajirun, suka zama al'umma guda ɗaya, suna ƙaunar junansu. Mafhum? Tayyib. Wa kana Ammar radiyallahu an yuhaddithu bi hadha alhadith fi khilafati Umar. Lokacin da Sayyidina Umar yake khalifan musulmai na duniya, sai Ammar iya ta ba da labarin wannan kissar, yadda suka yi ijtihadi da janaba ta kama su a jeji, cewa shi ya kwaɓe ya ta burgima. Umar kuma ya ce Allah ya kara wasu ba zai sallah ba har sai ya dawo gida ya yi wanka tukunna shi zai yi, ko da kwana nawa ne shi ba zai sallah ba har sai ya dawo gida. Wa fi ma qabla zalik, har ma gabanin khilafan Umar. Kaga lokacin khilafan Umar, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Abubakar ya rasu, tukunna Umar ya hau khalifa. So shine abun ya ja shekara 10 lokacin ya fara magana akai misali. Walakin na Umar da ahu zata yau wa qala la, sai Umar ya kira shi wata rana ya ce masa, ma hadha alhadith alladhi tuhaddithu bihi, wani hadisi kake ba da labari ne akai? Fa akhbarahu, sai Umar ya ba da labarin kissar. Wa qala, sai ya ce, amma tadhkuru hina ba'athana rasulullah fi hajatin fa ajnabna, ba za ka tuna lokacin manzon Allah kin ni da kai muka tafi wajen wata buƙata ba har janaba ta kama mu da kaza da kaza da kaza? Fa amma anta, amma kai, falam tusalli, amma ba kai sallah ba. Wa amma ana, amma ni, fatamarrakhtu fi sa'id, sai na ta birgima a cikin turbaya, na yi ijtihadi, na yi sallah. Fa qala annabi, sai manzon Allah tsira da aminci tabarka yake cewa, inna ma kana yakfika an taqula kaza wa kaza. Fiyan Allah yake cewa, inna ma kana yakfika an taqula bi yadayka hakaza. Sai manzon Allah ya koya mun yadda ake bayan mun dawo. Walakin na Umar lam yadhkur zalika. Duk da Ammar ya tunatar da shi, Sayyidina Umar bai tuna ba. Wannan ke nuna maka insaniya. Yana iya yiwa Allah ya sa ka san wani abu ya shafe shi daga memorinka kamar baka san shi ba. Abu ne yana da wahalan faruwa ga wanda bai samu shekaru da yawa ba, amma yana iya faruwa. Abu gaba ɗaya ba za ka tuna ba, kuma ne ce maka wallahi da kai muka yi, ka gagara tuna abin ya faru. Kaga dai daraja ta Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sayyidina Umar fa a cikin sahabbai shi ma fa su ne irin dattawan arzikin nan. Irin a yanzu a kalli mutum a local community a garinku a ce wane dattijon arziki ne. To irin su Abubakar, Umar, Usman, Aliyu radiyallahu anhum da makamantansu su ne irin asalin dattawan arzikin nan. Irin son kowa kin wanda ya rasa. Shi idan Bahaushe ya ce maka dattijon arziki, yabo fa ya kai yabo. In an ce wane dattijo ne, ba shekaru ake nufi ba, halinsa ne na dattaku. Da bambanci a ce tsoho. Tsoho ya fi alaƙa da shekaru, amma an ce wane dattijo ne, to akwai shekarun ana gaya maka lalle bai zaman shekarun banza ba, ya girma amma ya san ya girma. Allah ya ji kan Malam Haruna Uji, ya ce in an girma a san an girma, don Allah a rinka tunani. Wannan society yana daga cikin matsalar mu yanzu shine akwai wanda shekarun sun girma ba san sun girma ba. Mutum ya kai shekara 70 ya tashi a cikin community da bai taba ganin ranar da babarsa ba ta sallah ba saboda tsabar kamun kai. Har ya bar gida bai taba gane ran da ba ta sallah ba. Za ta sha azumi babu ɗanta da ke ganewa. Za ta yi fashin sallah ba mu taba gane iyayenmu ba sa sallah ba. Mata ba za su taba bari ka gane ba. Ba wanda ke iya gane hatta lokacin da iyaye ke bata lokaci da junansu a ɗaki a dare. Wallahi iyaye ba sa bari mu sani. Amma a yanzu saboda lalacewa, wai wanda aka masa wacce tarbiyya da yanzu shi zai zo wai auren yarsa wai na rawa, kaga yana ta wani haka, wai na haka. Allah wadanna kai lalace, Allah wadanna kai lalace.
Subhana wallahi, wani abun kaga wani uba na yi, shi yake yi, amma wallahi kai kake jin kunya kana haka, wallahi wallahi kunya kake ji. Kai kadai kake kallo, amma wallahi kunya kai kake ji masa kunya. To babu fa lalacewa da ya wuce mutum ya lalace, kai kana jin kunya on his behalf, shi bai jin kunya. Me ya haɗa iyayenmu dattawa da tafiya wajen biki suna rawa? Habba, ai an ci amanan shekaru, an samu jarrabawa, shekaru sun yi tangarɗa, an samu matsala. Uwa ta zo wai ta yi rawa, uba ya yi rawa, mahaifinka dattijo kunyanka yake ji, ɗanka idan ya ɗauka an ka gaishe shi ba ya amsa saboda yana jin kunyanka, wai ya ɗauki ɗanka. Amma kai ne ka zo wajen kake rawa, wai kana ta wani haka, wai ana ta haka, wai ana rawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa akwai dattawa, akwai tsofi. Shi yasa na daga cikin ni'ima shine Allah ya maka baiwa ya zama dattijo ya haife ka, ya zama kai ɗan dattijo ne. In ka zama ɗan dattijo ka more, amma in ka zama ɗan tsoho, to babu daɗi. Ko ina ka je za ka samu mahaifinka kace-kace yake, ɗan duniya ne, ɗan duniya ne. Wani lokaci ma kai yaron ya fi ka duniyanci. A'udhu billahi, Allah shi kare mu, Allah shi samu wanye lafiya. Na'am. Walakin Umar lam yadhkur dhalika wa qala, sai Umar ya ce ittaqillaha ya Ammar, kai Ammar, ittaqillaha fa, ga ji tsoron Allah. Fa qala lahu Ammar, Ammar ya ce in shi'ita bima ja'ala Allahu alayya min ta'atika, in ka so Sayyidina Umar, saboda abin da Allah ya dora mini a kaina na maka biyayya a matsayinka na shugaba khalifa, Allah uhaddisa bi hi fa'alt, cewa ba zan ba da labarin abin da na aikata ba, zan yi shiru akan labarin tunda kai baka tuna ba. Faqala lahu Umar, sai Umar ya ce nuwallika ma tawallait, ya'ani fa haddith bihi nas, a'a, ci gaba da yin abin da kake so, ci gaba da ba da labari, ni dai ban tuna ba, amma ai ban ce ba gaskiya ba ne, ci gaba da gaya wa mutane abin da ya faru, wato ni dai ban tuna ba ne. So Sayyidina Umar kaga saboda adalci bai ce tunda ni ban tuna ba kar ka ƙara kotin ɗina, ka ƙara kiran sunana ban sai ce a'a, kai ka tuna sai kai hukunci da abin da ka tuna, ni da ban tuna ba zai na hukunci da abin da ban tuna ba. Ci gaba da gaya wa mutane cewa ga abin da ya faru. Sai ya zama bai hana shi ba radiyallahu an, don haka sai ba shi dama ya ci gaba da yi. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi na 3400 da hadisi na Safwan, hadisi na 346. Na'am, haka ne, 346. Amin ya hayyu ya qayyum. Fa Umar nasiya an yakuna an-nabi ja'ala tayammum fi halil janaba kama huwa fi hali hadath al-asghar. Umar Allah ya kara masa yadda ya manta ay yakuna nabi, cewa manzon Allah ya kasance ja'ala tayammum, ya sanya ayi taimama fi halil janaba, a halin janaba. Abinda ke hana yin yake sa ayi taimama ba rasa ruwa ba ne, har akwai cutarwa in an taba ruwan a lokacin zai iya cutarwa, ko kuma tsoron fitan lokaci, lokacin bai kai a yi wanka a yi sallah ba, to ya halatta kada a bar lokaci ya fita. In ruwa kuma zai cutar, to ana iya taimama saboda kada ruwa ya cutar da mutum. So da haka an sanya taimama ne a halin janaba kamar yadda aka sanya taimama a cikin halin alhadathil asghar, wato hadasi ƙarami. Hadasi ƙarami shine abin da ya shafi kaman me? Kaman bawali, kaman ba haya. Idan mutum iya da alwala sai bawali ya kama sai je tsuguna, da ya yi kuma sai rasa ruwan alwalan la'asar, to anan ya halatta ya taimama, kaga ya zama alhadathul asghar. Amma akwai alhadathul akbar. Hadathi akbar kuma shine kamar na janaba, ko abin da ya shafi ɗaukewan rashin tsarki na iyaye mata da yake zuwa musu shahariyan wata-wata. Waɗannan na daga cikin manyan al'amura wanda suke wajabta wanka. Don shi hadasi ƙarami alwala ake sabuntawa, hadasi babba kuma wanka ake yi. Duk abin da ke sa wanka a magana mafi inganci hadasi ne babba, abin da ke sa a yi alwala kaɗai to ƙarami ne. Mafhum? Tayyib. Wa qad taba'a Umar ala dhalika Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu an.
Yadda Umar ya fata wannan, haka ita ce fahimtar Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Shi ma daga farko bai da fahimtar taimama, cewa Umar ya samu mutaba'a, wato mutaba'a kalma ce ta malaman hadisi, kan abin da Umar yake kai, Ibn Mas'ud ma yana da wannan fahimta. Wa hasala bainahu wa bain Abi Musa munazara fi hadha al-amr, har ya zama akwai lokacin da Abdullahi ibn Mas'ud da Abu Musa al-Ash'ari, me asalin sunan Abu Musa? Abdullahi ibn Qais radiyallahu anhu. Akwai lokacin da suka yi munazara a cikin wani al'amarin. An ce munazara shine debate. Mu a Hausa a dace ake muƙabala, amma asali munazara ne, wato an ɗan yi debate, shine an ɗan yi kace na ce don a ƙara wa juna ilimi, shine munazara. Fa'aura da alaihi qawla Ammar li Umar, sai shi Abu Musa al-Ashari, Allah ya kara masa yadda, ya kafa hujjar maganan Ammar akan Sayyidina Umar na abin da ya faru nan. Faqala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud sai ke cewa: alam tara anna Umar lam yaqna bi qawli Ammar? Ba ka tuna cewa shi Sayyidina Umar bai tuno kissar abin da ya faru na Ammar ba radiyallahu an? Faqala Abu Musa, sai Abu Musa al-Qasiri yake cewa: da'ani min qawli Ammar, ma taqulu fi hadhihi al-aya? In ka ga dama to bar maganan Ammar din akan taimama, to me zaka ce maganar da ayar da Allah ta'ala ya faɗa cikin Suratul Ma'ida da yake cewa: wa in kuntum marda aw ala safarin aw ja'a ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba? Shine ayatul Ma'ida, wato aya ta nawa kenan? Aya ta 6 amma idan ɗazu na faɗa, ko ma aya ta 83 a Nisa'i, duka ana iya kafa hujja da su. Misali sai ce, to in ka ce kissar Ammar da na kawo maka bata maka ba, to kuma me zaka ce da ayar da Allah ya faɗa cewa aula mastumun nisa, sannan kun yi mu'amala aure da iyalanku, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, sai Allah ce ku yi taimama da ƙasa wacce take mai kyawu. Ai Qur'ani ya kira aiki da ƙasar, ba ma hadisi ba, akwai aya. Sai ya zama Abu Musa ya kafa hujja wa Ibn Mas'ud da aya. A nan falam yaqul Ibn Mas'ud shay'an, a nan Ibn Mas'ud sai yayi shiru. Saboda me? An ba shi hujjar da tafi tasa ƙarfi, shine yayi me? Ya sallama. Saboda as-sukutu riba, shirin da ya a wurin yadda ne. To kaga aran ma da kansa zan da aka masa aya sai ne a shi akwai a Qur'ani, shi da kansa kaga dai ai gangaren ne a Qur'ani Ibn Mas'ud, tunda akwai hadisin da fiye halitta da dama, hanyoyi da yawa ke cewa man sarrahu an yaqra al-Qur'ana ratban kama nazal falyaqrahu ala qira'ati Ibn Ummi Abd. In ka duba shaksiyan Ibn Mas'ud cikin Rijal wa Nisa Hawlar Rasul, wannan hadisin da shi Abu Aziz ya buɗe, manzon Allah yake cewa duk wanda yake son ya karanta Qur'ani a ɗanyaye, a madarasa, yadda ya sauka a ɗanyensa, ka san duk wani abu a ɗanyensa shine original ɗinsa, to ka ji Qur'ani a ɗanyaye a madarasa ta Qur'ani, to ka ji irin ƙira'a da tilawar Ibn Mas'ud, in ji manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi. A cikin shaksiyansa a Rijal wa Nisa'i Rasul, akwai ran da yake karanta Qur'ani a masallaci, fiyan halitta da ya ji tilawan sai ya ce sahabbai ku yi shiru, yana so ya ji ko mala'ika ne ke zuwa da wahayi ko me. Suna shiru da sai ce wannan kirar Ibn Mas'ud ne. Kasan wannan ai gwani ne sosai, ai babba ne sosai. Da a ce lokacin su akwai CD an mana recording, ai da mun more. Amma babu CD, babu wani flash drive da za a sa mana karatun su, ai da mun more Qur'ani. Wanda ya fara yin set ɗin Qur'ani a ƙasar shine a abin da aka yi recording a duniya shine Sheikh Khalil Mahmud Husari. Sheikh Mahmud Khalil Husari shine ya yi shi kira'o'i, ya fara da Hafs, ya zo ya karatu na Warsh da makamantansu, shine ya yi kuma aka biya, ya ce a'a baya so, fi sabilillahi ya yi, ba zai wa Qur'ani hidima a biya shi ba. Lokacin da ake tasjili, ake recording a Misra, baya da ya karɓi kuɗi, ya ce a baya bukatan kuɗi, a dai ya yi recording Qur'ani, ya ce wallahi ba zai karɓi kuɗi ba. Ba Misire ne ya kula da ginin Haramain Makka da Madina, shi ma ba yadda ba a yi ba a biya shi, ya ce gaskiya ba zai karɓi kuɗi a haramin Makka da Madina ba.
In dai ilimin da Allah ya bashi na zamani sai an biya shi a ɗakin Allah ya to ai shi yana ga bai yi ba. Ya ce bai yi ba, duk yadda aka yi bai karɓi kuɗi ba har aka kammala haramain iya su hamazi ya ce ba zai karɓi duniya akan harami ba, zai karɓa ba. Allah yana bukatan Allah ya biya shi daga gare shi kawai, shi ne bukatansa. Wannan yake bayyana mana duk sana'ar da muke ya zama akwai abin da muke ɗaga kafa, kada ya zama likafani ne sirkinka ya zo siya sai ya biya likafani. Ka san mu society mu da mugunta, wani lokacin ma zai dace a tallafa maka, a time din ake so a ganka a damuwa, a matse ka, sai an matse ka lokacin tausayi. So ya zama duk kasuwancin da muke akwai abin da ya wuce kuɗi, akwai abin da ya yi mai mutunci ya wuce kuɗi. Eh, akwai abin da dole ya zama kana iya daga kafa ka ce a wannan a bar kuɗin wannan kan mana ai ba za a yi. In yayi yawa ka ce to da Allah an gama kuɗi, to da Allah dan 5% ɗin nan a riƙe ko ce fa ne a yi. Akwai mutumin da idan sai ya kai a masa haka, darajarsa ta kai. Akwai al'amarin da al'amarin daga farkonsa har ƙarshe na Allah ne, to kuwa bai dace mu ci ba sai mun tsaya muna cin bashi ba. Aƙalla ba za ka iya ba da kwanan masallaci ba, jarin ka bai kai ba, to an yi sai ka ce a kowanne ina cin ribar 10,000, yanzu a ba da ribar 2,000 biyu da Allah dan a dan mai da kuɗin mota, saboda ɗakin Allah ne ba ɗakin baban kowa ba ne. Amma kar ka ce ribar da ka ci a kwanan kasuwa da ribar da ka ci a gina club haka za ka ci a ribar masallaci, kuma ku zo masallacin ku ta musu ina liman yake ne bai zo ba, an bata mutane lokacin sallah. Haka ku saboda ku ne ai mutanen mu Allah ta'ala dai kyara, Allah shi samu wanye lafiya. Na'am, walakin la shakka anna as-sawab ma al-jama'a alladhi yaquluna. Ibn Usaymin rahimahullah ya babu kokonto gaskiya tana tare da malaman da ke da fahimta. Innal junuba yatayammam, duk wanda janaba ta kama shi ya halatta ya taimama ya sallarsa. Kama annal hadathan asghar yatayammam, kamar yadda hadathi ƙarami na bawali ko ba haya in babu ruwa ko ba zai taɓa ruwa ba ya halatta a yi taimama. Wal maqsud, manufa, annal insana, lalle mutum, qad yansa, al'amari yakan manta, wa yakhfa alaihi al-hukmu shar'i, sannan dalilin shari'a yana iya buya wa kowa a rayuwa, ya sani ya manta. Fa yaqulu qawlan yakunu bihi ma'zuran, sai mun ya faɗin maganar da za a masa uzuri don shi ɗan adam ne, ɗan adam kuma ba a iya raba shi da mantuwa. Lakin sai dai man alima dalila, duk wanda ya san dalili, falaisa bi ma'azurin, a nan bai da uzuri. Yanzu ba za ka ce tunda Sayyidina Umar ya ce kaza ba mu na san za mu riƙe mun zama tim Umar ko? Yanzu dole a dawo a bi gaskiya, tunda hujja ta bayyana akan abin da Ammar ya faɗa shine hujja, kuma Abu Musa da Ibn Mas'ud su ma sun buga an kawo aya amma idan ta shida, to magana ta ƙare kawai, shikenan sai a bi gaskiya ya aiki da ita. Mafhum? Tayyib. Akwai kuma sahabbai biyu da su ma suka samu jarrabawa, ko da cikin hadisin Abu Dawud rahimahullah, hadisi na 338, su biyu su ma jarraba ta kama su lokacin afwan, lokacin sallah ya kama babu ruwa, sai su biyu suka yi taimama. Da suka yi taimama sai suka yi sallah, bayan sun yi sai aka samu ruwa gabanin lokacin sallah ya fita, sai ɗayan ya maimaita taimamarsa, ya maimaita alwala ya ƙara sallah, ɗayan bai yi ba. Sai manzo Allah suke cewa ɗayan da ya maimaita alwala ya sallah, sai yake cewa laka ajr marra, sai kana da lada biyu, ladan farko na yin sallah da taimama, lada na biyu na ijtihadi. Kaga da aka ce lada na biyu na ijtihadi ya zama me? Ya kuskure. Shi kuma ɗayan sai aka ce asafta sunna, aikinka ya dace da karantarwa ta. A cikin su wanne fi lada? A na biyun shi ya fi. Wanda aka ce ya dace da sunna ya fi wanda ya samu lada biyu. Asafta sunna, ka dace da sunna, sai ya ce sallar da kai ta farko ba sai ka maimaita ba, ka dace da sunna. A ka'ida wanda ya dace da sunna ya fi mai lada biyu. La dacewa da sunna ladansa ya wuce ƙwaya biyu. Wanda yake bayyana mana in ka riga kai sallah da taimama sai kuma kai samu ruwa ba sai ka sake ta ba, matuƙar kayi ta wadatar. Mafhum? Tayyib. Yayi muke da lokaci? Saura minti ɗaya ko? So da haka ala ayi halin duk wanda ya dace da sunna ya fi lada. Na haka mala ya ce walakin man alima dalil fa laysa bi ma'dhurin.
Duk wanda ya samu dalili to kuma bai da uzurin da zai bi gaskiya ba. Abinda ake son mu kullun da shin akwai dalili to mu bi gaskiya. Hazan sababan, waɗannan dalilai ne guda biyu da aka kira. Ala ayyi halin, babban darasin da muke ɗauka shine malami yana iya sanin nassi ya manta shi, musamman malaman da shekarunsu ya yi tsawo a rayuwa suka daɗe, an fi samun jarrabawa. Sannan an fi samun mantuwa ga wanda ya karatu da girmansa. Wanda ya karatu a yarinta ya fi riƙewa, saboda ta'alimul aulad kan naqash alal hajar ne. Karantar da yara kamar rubutu ne akan dutse, amma karantar da dattawa yawanci kamar rubutu ne akan ƙasa ko akan ruwa, kawai ka zana shi. Yawanci shi yasa za ga dattijo ce mu na sallah muke nema, amma yaro ƙarami yana ma haddacewa bai niyyar haddacewa ba. Yaran kan suka saba jin abu a gida sai ga sun haddace. Wani lokaci a talabijin ɗinka suke ji amma sun haddace, kai baka haddace ba, saboda memorin su babu cefa ne, ba biyan kuɗin makaranta, ba biyan kuɗin haya, babu turo damuwa daga ƙauye ana buƙatan kaza. Memorin yaro bayi da matsala kwata-kwata. Sai yasa komai nasa ya abin da duk ya dame ka shi bai dame shi ba. Duk abin da yake damun dattijo a yanzu na school fees, biyan rent, biyan kuɗin wuta ya ƙaru yanzu, kowa yana jin bala'i da unit. Duk bayanin da kai yaranka ba za su gane ba, don matsalar shekarunsu bai kai su gane ba. Su ne ƙur'ani ya kira su yan ba ni babu. In ka matsa da babu, su babu ma a ba su ita, ita babu ma suna maganinta. Ita kalmar babu ba ta cikin dictionary yaro ƙarami. Shi yasa in ya ka wuce da shi ya kalli wani katon gini a Maitama ya ce, "Abba, saya mana wannan wurin," sai ka ce, "To za a saya insha Allah." Amma tsaya bayanin cewa fa albashinka 100,000 ne ko dubu, wallahi bai sani ba. Kawai sai ka ce, "To insha Allah ta'ala za a yi, babu damuwa za a yi." Irin wancan motar ma abba muna, sai ka ce, "To insha Allah za a saya, ba damuwa ko ba damuwa ba ko ban insha Allah." To shikenan kun zauna lafiya. Amma ka tsaya bayani ka san kuɗin ta kuwa, me ya shi da san kuɗin ta? Sai ka je da kana wahalar da kanka a banza, sai na da shi da kuɗin ta kaza. Shi fa dan ba ni babu ne, ita babu ma ita a wurinsa ba matsala ba ce. Eh, babu ba da matsala da babu. Abin da ya dame ka bai dame shi ba, abin da ya dame shi bai dame ka ba. Yanzu dattawa in ka tara su a nan cikin ku nan, in ana bayanin ni'imar aljanna aka ce babu cefa ne, ba rashin lafiya, ba sayan magani, ba biyan school fees, babu rent, ba kaza, ba biyan kuɗin units, ba komai. So duk dattijo za ka ga ya gyara zama magidanci, abu ni'ima ta yi ni'ima. Kuma iyalanka ba musu, ba faɗa, ba kaza, duk wallahi sai ka je da Allahu akbar, Allahu akbar. Amma yara ba za su fahimce ka ban kama da wannan, sai yaro shi baka burge shi. To a duniyan ma yana yin su ne, yana biyan kuɗin cefa ne ko kuɗin haya ko wani unit. So ai a duniyan ma baya, to me ya dame shi zaka ce? Shi a aljanna ka ce masa akwai remote control, akwai pizza, akwai shawarma, akwai kaza. An ka faɗi wannan shi ya masa. Akwai dattijo da yawa yara wa'azi, wai yana musu bayanin ba a cefa ne a aljanna, wallahi duk bai burge su ba. Can da ya gama sai wani yaro ya daga hannu zai ce masa, Ana wasa da biri a aljanna?" Sai wani malami gefe zai ce, ka ce eh ana wasa da biri. Ya ce a ana wasa da biri, kowa ana ba shi biri a sai suka ce alhamdulillah shi ke to ni'ima ya kai ni'ima. To muka samu magidanci ka ce zai wasa da biri aljanna, ai punishment ne. To ba damuwa, yanzu ka same ni ka ce a biri zan yawo da a aljanna zan yawo da biri, ai matsalar da zama. Amma yaro burge shi aka yi zai samu biri na sa, to ayan burge shi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ka cikan iyayenmu da malamanmu, Allah shi samu wanye lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والله تعالى أعلم.